Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakacina ko halin maza, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ku ƙyale ta ta yi duk abin da ta ga dama. Ban san ba ki da tawakkali ba sai yanzun Juwairiya. Na ɗauka saboda ƙarfin imaninki ne za ki dinga ba mu haƙuri tare da jawo min aya a kan na ɗauki haƙuri domin duk mai rai mamaci ne. Juwairiya ta duƙa tare da ƙara sakin wani kuka daidai lokacin da Baba Sani ya ƙaraso gunta yana mata wani kallo mai kama da tausayi ko akasin haka. Tare da sassauta murya ya ce, ku ƙyale ta. Rashin mahaifi abu ne mai ciwo, na tausaya miki matuƙa. Domin hakan da kika yi sai kika tuna min lokacin da mahaifinmu ya mutu. Ina kuka mahaifinki Yaya Ahmad shi ya dinga lallashina. Sai ya saka kuka yana faɗin Allah sarki, Allah ya ji ƙanka yaya. Ya nufo Juwairiya da ke kuka tamkar ranta zai fita da nufin zai riƙe ta ya lallashe ta. Da sauri ta matsa tana wani irin kuka kamar za ta shiɗe. Ja da baya take kamar ta ga dodo, ganin haka sai ya ƙyale ta, a ransa kuwa murmushin mugunta yake mata. Bayan an gama cuku-cuku aka ba su gawar Baba da har ta fara sandarewa. Hankalin Juwairiya bai ƙara tashi ba sai da suka dawo gida ta ga yadda yake kwanciya. Wani ƙarin abin tausayi, tun da Ibrahim ya ji mutuwar mahaifinsa ya ɗauke numfashi, ko motsi ba ya yi. Lamarin sai ya jagule ma mama, ta rasa inda za ta sa kanta ta ji sanyi. Ga wani irin kuka da Juwairiya take yi ta ƙi ta yi shiru. Bayan an yi wa Baba sallah aka kai shi gidan gaskiya, gidan da kowane bawa yake da gadonsa domin ba a wahala gurin mallakarsa. Cikin dare Juwairiya tana kwance ta kasa bacci, a ranta ji take kamar mahaifinta kashe shi aka yi. Musamman yadda ta ga Baba Sani bai nuna tashin hankali game da mutuwarsa ba. Tana lura da shi har shinkafa ya siyo ya dafa ma 'yan zaman makoki, wanda ko mutuwa za su yi ba zai taimaka musu da shi ba. Kwana 20 da rasuwar Baba amma har yau sun kasa manta shi, a kullum ta ranar duniya sai sun yi kukan rashinsa. Musamman Juwairiya da yake tsokanar ta duk sanda zai fita yana cewa Allah ya nuna mishi ranar aurenta. Ashe ba shi da rabon gani. A lokacin da Baba ya yi 40 Juwairiya ta saka ma ranta za ta yi fito na fito da Baba Sani, duk abin da ya shirya a shirye take ita ma. Tun lokacin da Baba ya rasu bai ƙara shiga sabgarta ba, duk da cewar ba ganinta yake ba don ba ta fita ko'ina. Ganin ba su da cin yau bare na gobe, sannan mama ita ma kwana biyu ba lafiya take da shi ba, ya sa za ta gaya ma Mariya ta nema mata aikin. Tun da ga shi da yunwa ta kashe ta gara dukan Baba Sani ya kashe ta ita kaɗai. Ta san yana hana su abinci ne don kawai ya cutar da rayuwarsu ko ya samu biyan buƙatarsa. Amma ba wai don ba shi da kuɗi ba, tunda aikin gwamnati yake yi. Ranar da Baba ya yi 40 sun sha kuka bayan sun yi mishi saukar Alƙur'ani. Suka haƙura da kukan suna mishi addu'ar Allah ya ji ƙanshi. Cikin sa'a bayan kwana 2 da gaya ma Mariya ta nema mata aikatau, ta zo da murnarta an samu. Saboda tana samun aikatau da dama, kusan ita dillaliyar masu aiki ne. Tafiyar da Baba Sani ya yi sai hakan ya ba Juwairiya dama ta fara aikinta cikin kwanciyar hankali ba tare da kowa ya sani ba. Duk da ita mama ta so ta bari ya dawo su tambaye shi a matsayinsa na mahaifi, amma ta ƙi ta kafe. Daga ƙarshe wasu irin maganganu ta jefa wa mama wanda ya sa ta ji babu daɗi. A yanda take gaya mishi magana, duk da ta san dama ba sa shiri, amma ko ba komai yanzun shi yake da matsayin mahaifinta. Kuma ko aure za ta yi shi yake da alhakin komai. Faɗa sosai ta yi mata don ganinta a maganganunta har da rashin kunya, wanda hakan bai dace ba, musamman shi da yake matsayi mai girma a gunta. Juwairiya ta ji maganganunta amma yanda ta faɗe su a haka ta watsar da su a gurin, a ranta take faɗin ta ya za a yi na mutunta mutumin da yake da burin ɓata min rayuwa. Ko da mahaifina ne ya bijiro da wannan, iyakar abin da zan yi mishi kenan mama, domin babu biyayya ga abokin saɓon halitta. Ke ma da za ki ji abin da yake so a gare ni sai kin yi mishi fiye da nawa. Matar da Juwairiya za ta yi ma aiki likita ce a Sheka, tana da yara uku.
Akwai wata mace tsohuwa wacce take mata girki, ita kuma Juwairiya aikinta kula da yaranta mata biyu da namiji ɗaya, inda za ta dinga mata aiki tana tafiya har Islamiyya. Har Islamiyya ta saka su tare da yaranta. Ranar da kuma take da aikin kwana za ta kwana da yaranta, da safe ta shirya su su tafi makaranta. Wanda ta ba ta zaɓi in ta gama shirya su za ta tafi gida, duk da ita matar makaranta ta ba Juwairiya zaɓi ta koma ta zana jarabawar fita sakandare. Juwairiya ta ji matuƙar daɗi na samun aiki, duk da tana jin tsoron abin da Baba Sani zai yi mata in ya fahimci tana aikin. Ta ƙi amince mata kan shawarar da ta ba ta da ta koma makaranta. Duk da ita ma tana da buƙatar hakan, amma ta san Baba Sani ba zai bar ta ba. Sai dai cewar da matar ta yi za ta dinga kwana da yaranta in tana aiki ya so ya ɗan tsorata ta. Amma da ta gaya mata akwai Baba tsohuwa sai hankalinta ya kwanta, don ta yi tunanin tare za su dinga kwana. Juwairiya ta ƙara son ta yi aikin jin an ambaci kuɗi mai tsoka. Sannan da suka tashi za su tafi sai ta ba ta kayan abinci da kuɗi ₦1000. Ta sallami Mariya da tsoka saboda ta yaba da hankalinta, musamman da ta ganta ba ta da ƙazanta. Mama da ta ji aikin har da kwana sai ta fara yi wa Juwairiya faɗa, kuma ta ce sam ba za ta yi aikin ba. Tana ta faɗa inda take shiga ba nan take fita ba. Ganin hakan sai ta saka kuka ta miƙe domin ta yi sallar magariba. Ba gara na zauna a gidan Anty Naja ba, tunda na ji Mariya ta ce mijinta ustazi ne mai gemu, a kan ƙanin mahaifina da ke son ya ɓata min rayuwa ba. Juwairiya ta yi tunanin za ta shawo hankalin Mama, amma sai ta ga ta kafe a dokin naƙi, inda ta ƙara mata da cewar sam a tafau ba za ta yi aikin ba. A ranar da suka shirya da Anty Naja za ta fara aikin Mama ta kafe. Ko da Mariya ta zo suka lallashi Mama, shi ma bai yi wani tasiri ba. Ganin haka sai ta haƙura a kan ta nema mata wani kawai wanda ba za a dinga kwana ba. Da maraice tana zaune a kan kujera tana wanke-wanke sai suka ji sallamar Mariya da wata a bayanta. Da sauri ta ɗaga kanta, duk da cewar ba ta yi ma Anty Naja kallon kirki a ranar ba, amma ta shaida ta. A kunyace ta amsa mata sallama tare da yi mata jagora zuwa ɗaki. Ta ɗibo mata ruwa a kofi ta ijiye mata, sannan ta fice daga ɗakin tana jan numfashi. Ta riƙe turaren Anty Naja da ya baɗe ɗakin nasu. Wanda Juwairiya ta so ya dawwama a ɗakin saboda daddaɗan ƙamshinsa. Ba ki san ni ba ko Mama? Anty Naja ta ce bayan ta ɗauki ruwan da Juwairiya ta kawo mata cikin sakin fuska, kuma ta sha ruwan sosai ba tare da nuna ƙyanƙyami ko ta fi ƙarfin shan ruwan randa ba. Wanda hakan sai ya yi matuƙar burge Mama. Wani ƙarin burgewa ta baje a kan tabarma har tana cire hijabinta da ɗankwalinta. Hakan ya yi matuƙar ƙara burge Mama, sai ta ƙara jin ta saki jiki. Sai ta ƙara jin ta saki jiki da ita, ta ce, ban ma san ki ba yarinya. Amma da na gan ki da Mariya 'yar maƙocinmu na gane ke ce wacce aka yi maganar aiki da Juwairiya. Ni ce Mama. Tabbas ni ce, ina ta jiran ta ba ta zo ba. Sai daga baya Mariya ta zo ta ce min kin hana ta. Ta ce tare da katse Mama ba tare da ta kai aya ba. Haka ne. Gaskiya aikin nan ki nemi wata kawai. Mama ta ce ta ɗan canza fuska kaɗan. Ganin haka sai jikin Anty Naja ya yi sanyi, amma saboda yaba hankalin da ta yi na Juwairiya ta kasa haƙuri ta ce, don Allah Mama kar ki hana ta, wallahi ba ni da matsala da gani har mijina. Kuma in kina tunanin kwanan da za ta yi ne, mijina ba zama yake ba. Wani lokacin ni kaina sai na yi bacci ma yake dawowa. Ta matsa kusa da Mama tare da riƙe hannunta ta yi raurau ta ce, don Allah Mama kar ki ce a'a. Ban ɗauki Juwairiya a matsayin mai aiki ba, ƙanwa ce a gare ni. Kuma duk ranar da kika ga wani abu ya faru mara daɗi a tsakaninmu, ki hana ta zuwa. Ta yi shiru ko Mama za ta ce wani abu, amma sai ta ga ta kau da kanta tana tunani, wanda ba za ta iya cewa ta yanke ta bar ta ko a'a ba. Kin ji Mama, ki amince don Allah. Na yi masu aiki da dama amma ba sa iya riƙe min amana. Bayan haka sace-sace suke min. Duk maganganun da take yi ba ta ce mata komai ba, a ranta tana tunanin kar ta amince a zo a samu matsala da Baba Sani, duk da shi ma yana da laifi. Inda a ce yana taimaka musu da ba za ta yi aiki ba. Kina ji Mama, da ban so na gaya miki wani sirrina ba, amma nuna amincewarki ya zama dole na sanar miki domin ki taimake ni ki ceci aurena.
Mai aikina mijina ya kama ta da yarana tana ba su ƙirjinta suna tsotsa, ita kuma tana saka musu hannu a gabansu. Hankalinsa ya tashi ƙwarai. Bayan ya miƙa ta ga hukuma, ya kawo su asibitin da nake aiki. Hankalina ya tashi ƙwarai, na yi kuka kuma mun yi rikici da shi. Daga baya ya ce dole na bar aiki ko mu rabu. Ina son aikina saboda da shi nake taimakawa iyayena, sannan ina son aurena. Na yi na yi na yi na yi a daina saka ni aikin kwana amma ba zai yiwu ba. Mijina ya ba ni zaɓin na bar aiki na kula mishi da yaransa ko ya rabu da ni domin ya ƙi bari na ƙara ɗaukar mai aiki. Mun yi rikici da shi sosai, daga baya ya haƙura na samu mai aiki, amma daga wannan idan ya kama ta da wani matsala zai rabu da ni. Ta ce mata cikin hawaye, ta ja numfashi sannan ta ɗora da cewa, Mariya ita ta ja ra'ayina a kan Juwairiya saboda ta gaya min tana da hankali. Da ƙyar na amince da na ganta na yadda da maganar Mariya. Ki taimake ni mama, in har kika amince zan zama tamkar 'yarki. Zan taimaka ma rayuwarku. Jikin mama ya yi sanyi sosai har ba ta san sanda ta amince ba, jin aure na shirin mutuwa. Duk da wata rana ita ma aure za ta yi. Na amince, Allah ya kyauta. Amma 'yar nan ya kamata ku dinga kiyayewa. Ni ma matsalar ba daga gare ni ba ne, akwai ƙanin mahaifinta, ba lallai ba ne ya amince. Amma ta fara mu gani. Sosai ta ji daɗi, ta buɗe jakarta ta ciro 25,000 ta ce ga kuɗinta na wata 2, 20,000. Sai ki fara ko da sana'a ne. Sannan 5,000 na ba ki kyauta, kuma gobe in Allah ya sa ta zo za ta taho da saƙo. Mama ta ji daɗin kuɗin da ta bata, tana ta murna da saka mata albarka har ta yi mata sallama. Ta kama hannun Juwairiya ta ce, sis, sai kin zo goben ko? Don Allah ki zo da wuri, ƙannenki suna ta maganarki. Ta ce tare da shafa kanta, gaskiya tana da kirki sosai. Mama ta ce tana juya kuɗin da ta bata. Sai kuma ta ajiye kuɗin ta kalle ta ta ce, kin san me? Ba zan taɓa kuɗin nan ba sai mun ji me babanku Sani zai ce. Da sauri ta miƙe kawai tana faɗin, ki ba ni na je na siyo miki sare-sare, ki fara sana'a, ni fa ko me zai yi sai na yi aikin nan tunda shi ba taimakon mu yake yi ba. Don haka ba shi da hurumin da zai hana mu. Ta yi maza ta fice daga ɗakin kafin mama ta ce komai. Sam ba ta jin tsoron abin da zai ce in dai ba kashe ta zai yi ba, ta rantse sai ta yi aikin. Kamar yadda ta gaya mata mijinta ba mazauni ba ne, haka kuwa ta gani. Don tun da ta fara aiki ba ta gan shi ba sai tangamemen hotonsu da yake manne a falon. Wanda tun da ta je ranar da Mariya ta kai ta ta gan shi a hoto. Wannan dalilin ya sa hankalinta ya kwanta ko da ta ga Baba mai aiki. Ko da ta ga Baba mai aiki, aikinta take yi ta tafi ba ta kwana. Tana aikinta cikin kwanciyar hankali, ga abincin da take ci kullum, ta ci mai kyau ta sha mai kyau. Don Anty Naja ba ta da rowa, ko nama ta ci sai ta rage mata. Saboda yadda Juwairiya take kula da yaranta. Ga ta da tsafta, ko'ina na gidanta tsaf yana tashin ƙamshi. Kusan sati 2 tana aiki cikin jin daɗi, kuma har zuwa wannan lokacin Baba Sani bai dawo ba. Kullum in dai za ta dawo Anty Naja na sawa a yi girki da su, da saka mata a kula kuma da yawa, don haka ba sa matsalar abinci. Ga ɗanye da take badawa a kai ma mama in dai za ta yi aikin kwana. Ranar Juma'a da safe bayan ta gama aiki tana shirya musu abincin karyawa ta ɗibi nasu kamar yadda ta yi mata umarni. Kasancewar ta gama aikin kwana za ta yi hutu. Har ta ba wa Juwairiya hutun kwana 2. A hanya Juwairiya tana tafe tana yi mata addu'a don tsakaninsu Allah ne kawai zai biya ta saboda irin kyautata mata da take yi. Fara aikinta ta ba ta kaya masu kyau sosai da abin alheri, ko hijabi kala 5 ta ba ta. Sannan ko baƙi ta yi ba ta ce musu mai aiki ce, sai dai ta ce ‘yar uwarta. Tana da matuƙar kirki, sam ba ta nuna wani abu ko rashin mutunci. A daidai ƙofar gidansu ta tsaya cikin firgicin ganin Baba Sani ya ɗare kan motarsa. Yana riƙe da ƙatuwar bulala sai juya ta yake yana zare ido ransa a ɓace. Daga ganin yadda ya ɗaure fuska alamun ba mutunci. Tsananin mamaki ya kama shi ganin yadda Juwairiya ta gan shi, amma sai ta yi tsaye tana kallon shi ba tare da nuna wani tashin hankali a fuskarta ba ko tsoro. Ya ɗan ƙare mata kallo cikin mugun nufinsa, amma sai ya ga duk da ramar da ta yi ta ƙara mishi kyau ɗan tafiyar da ya yi. Juwairiya ta tsaya ko zai ce wani abu, amma ganin ya yi shiru ya sa ta nufi hanyar shiga ƙofar gida za ta shige.
Da sauri ya sha gabanta, a ransa yana mamakin daina tsoron shi da ta yi tun ranar da ya nemi haɗa jiki da ita. "Daga gidan uban wa kike?" Ya tambaye ta da fuskar shanu yana zare mata idanunsa da suka kaɗa suka yi ja saboda tsabar fitina da ya saka ma kanshi. Ta ɗan ja ta tsaya tare da matsawa nesa da shi ganin ya matso dab da ita. "Ba na hana ki yawon maula ba, shi ne don kin ga bana nan kika mai da shi sana'arki?" Ya tambaye ta tamkar zai kai mata bugu. "Ni ba maula na je yi ba, aikatau na samu nake yi domin na ciyar da kanmu." Ta faɗa mishi ba tare da jin tsoro ko shakku a ranta ba. Wani irin azababben mari ya wanka mata wanda ya sa ta yi taga-taga za ta faɗi, amma ta dake duk da azabar da ta ji kamar za ta yi fitsari a tsaye. Sai ba ta nuna mishi ba don a shirye take, ta shirya tsaf ko kashe ta zai yi. Matuƙar mamaki ya kama shi, wai yaushe ya saki har ta raina shi haka, amma sai ya ƙara ɗaure fuska ya ce, Na ga kwana biyu kin raina ni Juwairiya, saboda na nuna miki manufata a kanki. To wallahi har yanzu ina kan bakana, sai na cika muradina. Gara ma ki amince ki samu maslaha a rayuwarki. A wannan lokacin ta ji wasu tagwayen hawaye sun cika mata fuska, zuciyarta ta amince da lallai shi ba mutum ba ne, don ta yi tunanin rasuwar mahaifinta zai saka ya haƙura da ƙudurinsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin. Assalamu alaikum.